أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, watan Sunna TV, leka gidan kowa. A wannan fili namu na mu gudu tare mu tsira tare. Da fatan muna cikin ƙoshin lafiya, Allah subhanahu wataala ya sa hakan. Marasa lafiyan cikin mu, Allah subhanahu wataala ya ƙara mana lafiya. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah Ubangiji ya ciyar da mu halal, ya shayar da mu halal, da mana sutura na halal, ya iyar mana abin da ba za mu iya, wanda za mu iya ma Allah ya dafa mana. Kamar yadda masu kallo da sauraro suke tare da mu, in sun kasance tare da mu, cikin iko Allah da masa kudura, satin da ya gabata mun gayyato wata ƙwararriyar likita daga Abubakar Tafawa Balewa University Teaching Hospital wanda yake Bauchi, wato ina nufin Dr. Rukayya Dawud, wanda ta kasance da mu satin da ya gabata. Muka yi magana akan haila, matsalolin haila da yanda yalla yake kasancewa da kuma shekarun da ya kamata mace ta fara haila, wanda yake matsala ne, wanda ba matsala ba, wanda kuma ya zama daidai da wanda bai zama daidai ba. Wanda suka kasance tare da mu satin da ya gabata, wannan shine abin da muka tattauna da dakta. Ganin cewa tana da buƙata ko muna da bukatan ta sake dawowa, saboda matsalolin mata yana da yawa, idan muka ce za mu tsaya a wannan na satin da ya gabata kawai, ba za mu samu abin da muke so ba. Wannan dalilin ya sa muka sake roƙonta ta sake kasancewa da mu, duk da mun san tana da abubuwa da yawa da ya shige mata gaba, cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, tunda ita mace ne, uwar 'ya'ya, uwar al'umma, kuma tana son al'umma ta zauna lafiya. Muna roƙon Allah kuma ya ƙara mana lafiya. Wannan dalili yasa Dr. Rukayya ta sake dawowa. Da wannan nake mika sallama ta zuwa gare ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, dakta.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Barka da sake kasancewa tare da mu.
Barkanmu.
Dakta, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya bar zumunci. Muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan an baro gida lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
Masu kallo da sauraro, yau za mu ci gaba kamar yadda muka yi alkawari. Cikin iko Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, mun tsaya ne da dokta akan abubuwan da yake kawo ciwon mara, inda ta yi mana bayanai abubuwan da yake kawowa, wanda so tarin yawa idan budurwa tana nan bata fara, bata aihu ba, to wannan ciwon cikin yana iya aukuwa. Amma mafi yawancin mata, idan har Allah subhanahu wataala ya taimaka ta zo ta aihu, in ta aihu, to wannan naƙuda da za ta yi na farko da jinin nan da zai zuba, ciwon cikin yana tafiya, kuma sai mahaifa ya zauna daidai. Wannan yake sawa ciwon ciki so tarin yawa yana tafiya, sai dai wasu 'yan tsararru wanda za a samu saboda matsalolin mata yana bambanta. Yau za mu je ga wannan tambaya wa dakta. Yawanci idan mata suna wannan ciwo, kamar yadda muka ban manta ba, satin da ya gabata ta fara magana akan cewa ana shashawo, ana sha magunguna da yawa, za a ga ana shashawo magunguna idan cikin nan yana ciwo. To sai ta fara cewa lokaci ne ya mana hali, sai ta fara cewa a cikin magungunan da aka sha su ma suna da nasu matsalolin. Yanzu za mu je ga dakta ta gaya mana wa'annan matsalolin da magungunan da ake sha barkatai, a sha wannan, a sha wannan, a sha wannan saboda wannan ciwon, kuma in menene ya kamata in suna wannan ciwon, ya za su taimaka wa kansu ba za su sha wannan maganin ba, saboda mutum ɗan adam wani lokacin sai a samu bashi da juriya, bashi da haƙuri, yana buƙatar irin wa'annan abubuwan. Za mu je ga dakta. Dakta, satin da ya gabata kin fara magana akan cewa a mace idan tana wannan ciwon ciki ana shan magunguna da yawa, ana kamar pain reliever kenan, ko ana shan magunguna da yake rage zafi, yake rage ciwo.
Na'am.
Kuma sai kika yi wannan magana, sai kika ce yana da nasu illolin. To shi muke so ki dora in cikin iko Allah.
Okay, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. A wancan sati hakika mun yi magana akan cewar wannan al'ada take zuwa da ciwon ciki da kuma wasu alamu daban. Kamar yadda na fara bayani cewar wasu mata sukan sha magani, musamman 'yan mata, saboda wannan tsananin ciwon da suke fama da shi, sukan sha magani. Eh, ba laifi in ciwon har ya yi tsanani sosai. Akwai magunguna da muke kiransu non-steroidal anti-inflammatory agents, kamar su ibuprofen, su diclofenac, wanda mata sukan je kemis ana rubuta musu su sha domin su samu sassauci na al'ada.
Sassauci.
Idan ya yi tsanani kam ba laifi su sha, amma abin da nake faɗa illar shi, idan kamar mace mai aure ta yi aure kuma al'ada ya zo yana zuwa da wannan ciwo ɗin, tana yawan shan wannan maganin, wannan ana iya kawo tsaiko wajen haihuwa. Domin shi wannan non-steroidal anti-inflammatory agent ɗin yana causing wani abu da ake ce mishi unruptured Graafian follicle. Ranar mun bayani da muka yi akan cewar idan kwan mace ya kai ya girma, za ta yi ovulation.
Na'am.
To ovulation ɗin nan a jikin kwai ɗin ne akwai inda ya girma zai fashe, sai wannan kwai a releasing ɗin shi. To shi wannan magungunan, kamar ga mai son haihuwa wacce ko za ta abin nan, wannan yana hana rupture na wannan kwan halitta ɗin. Ballantana har ovulation ya faru. So shine illar wannan magani, musamman ga mace da take lokacin haihuwa ko tana so ta haihu, 'yan mata wanda aka yi musu aure. To shine side effects na
shan wa'annan irin magungunan.
Wa'annan magunguna. Idan dai dan pain ne da mace za ta iya daurewa, ba laifi ta daure.
Ta daure kawai.
Amma in har yayi zama tsanani, za ta iya sha. Amma a lokacin da kuma ta yi aure take buƙatar samun juna, to ya kamata wayannan magunguna ta ƙaurace In har za ta abin nan, maybe dan paracetamol.
Ta ƙaurace musu.
Yawwa, amma su diclofenac, su Brufen ɗin nan, Yawwa, a lokacin su suna da wannan illar.
sun mata ƙarfi. Illa.
A lokacin ya kamata ta haƙura da su.
Ta haƙura. To kuma akwai wasu kuma zaki samu kaman idan pains ɗin yayi ko kuma idan suna haila, sai kiga za su iya ɗaukan kamar ruwan sanyi daga wurin gidan kankara su sha, ko kuma in ba su ɗauki ruwan sanyi sai ki gansu da Coca Cola mai sanyin gaske, mai sanyin gaske sai su sha. To wannan kuma shi ma wani magani ne ko shi ma mene oho?
Ita Coca-Cola akwai caffeine a cikinta. So caffeine kuma yana rage pain. Yawwa, yana rage pain. Shi yasa in suka sha Coca-Cola mai sanyi suke samun relief.
Sai su ji kamar,
Wannan caffeine din Coca-Cola ne. Shine yake da abin
To shi caffeine ɗin cikin Coca Cola shi ba shi da illa kenan?
Eh to, in tunda dai ba abu ne zai zama koyaushe ba, lalle ya zama illar shi ta yi yawa ba. In dai kawai haka dai wani lokaci lokaci haka, ba zai zama abin nan.
In ba koyaushe ba ne. Amma kuma wasu ai da za su kama kamar addicted to it. Yawwa. Amma yanzu misali in ya zama one is addicted to it, kamar ta zama ya zame mata yau da gobe gobe, shi kan zai iya zame mata illa.
Eh, kuma in ta zama addicted to it ma, ko ma ba lokacin al'ada ba, in ba su sha Coke ba, ba su Kin ga addiction ne.
Za ta tana sha. Ba za su ji lafiya ba. Haka ne, ya zama damuwa.
Yawwa, ya zama damuwa.
Ya zama damuwa.
Yawwa, eh.
Ya zama damuwa. Allah ya saka da alkhairi, dakta. Sannan kuma wasu matan idan watan yanayin hailansu yana nan, kamar za ki ga abubuwa kamar da kika faɗa ɗazu, za ga abubuwa yanayin hailan sai a ga kamar mai ciki, su yi yawu, su yi amai, su yi kwaɗayi, komai da kika sani na ciki. Wanda abin da yasa nake kawo irin wayannan tambayoyi, na san inda aka taɓa samun wani matsala har aka zo aka yi ya zama kamar case ɗin kotu, ya zama case ɗin kotu. Misali makota ne, shi kullum ya ga yarinya na sai ganta amai wuwu, ta je ta yi wuwu. Makota ne, ya je ya fara yawo anguwa ya ce yar wani ta yi ciki. Wai ashe hailanta ne haka. Aka zo har abu ya zo kunnen baba, aka je aka ya ce to ai mace mai ciki tana yawu, tana kaza, tana kaza, dinga shikenan. Aka je sai da aka ɗago likitoci, aka zo aka ce hailanta ne, aka yi bayani a kotu tukuna, wannan mutumin ya shiga uku. To shi yasa nake so irin waɗannan bayanan sai a yi, domin wata mata daga hailanta ya zo za ta fara wani abu, menene ke faruwa?
Eh, duk shine kamar da bayani premenstrual syndrome. Wasu kwanaki kafin zuwan al'ada ma abin yake fara.
Haka ne, haka ne.
Daga kwana 5, wata kwana 3, wata kwana 4, wata ana gobe za ta fara. Duk wannan canje-canjen yana iya faruwa. But severity yana iya fara kaɗan kaɗan, yana ɗan ƙara tsanani. Kiga har kafin farawar al'adan. Amai ne, a'a yawu ne, ciwon mara ne, wasu tsananin ciwon kai ma. Babu inda baya iya taɓawa ya presenting musu. Shi ne ake cin premenstrual syndrome. Saboda yanayin canje-canjen hormonal changes su suke kawo haka, kuma kowace mace da yanayin hormones ɗin jikinta. To kamar shi wannan yana iya faruwa kuma ba wai ta yi ciki ba ne. Duk da dai gashi dai za a ce symptom Na mai ciki.
Alamu ne na ciki.
Yawwa, to ya kamata mutane su fahimta ba lallai wai dan ta yi ciki ba ne. Amma kuma dama idan tana yi zai zama abu ne da koyaushe take yi. Ba wai kuma da ba ta yi rana ɗaya kuma sai ta zo ta fara. Yawwa, za ki samu dama haka ta saba yi. Amma idan mace ta saba babu wa'annan, babu wa'annan, ta zo ta fara kuma su amai, su waye, su waye, to kin ga wataƙila ko akwai wani damuwa. Yau ba wai rana, ba wai dare ɗaya kawai zai zo ya fara ba.
Kuma ba kowa ne yake yi ba.
Zarar ta fara al'ada, ba kowa ba ne yake. Kuma ko mutum ya ɗin severity ɗin kala kala ne, na wata yafi na wata tsanani. Yau wata za ta ɗan yi ɗan kawai ɗan ciwon kan kaɗan, ɗan ciwon maran, a wata ta ɗan ji tashin zuciya haka ya wuce.
Ya wuce.
Wata kuma sai ta yi ta wannan amai ɗin.
Wata kasala, bacci.
Wata Yawwa, ba wani abu da za ta iya yi a lokacin. Wata aiki ne ba za ta je aiki ba. In makaranta ne dole a wannan kwanakin Ta haƙura da makaranta.
Ta haƙura.
Sai jinin idan ya zo ya fara zuba, sai abin ya fara dama dama.
Kwana ɗaya, kwana 2, kwana 3.
Yawa, sai ya fara dama dama, sannan har ya zo ya tafi.
Sai ya
Sannan kamar shi wanda kika ce ya je ya ce wata na cikin, ai wannan shi ma ya yi shishigi.
Masha Allah. Shishigi ne. Shishigi.
Yawwa, ya yi shishigi, ya shiga ɓangaren da ba nashi ba, hurumin da ba nashi.
Shishigi. hurumin da ba nashi ba. Haka ne, haka ne. Kuma ya kamata mu riƙa koya kama baki mu, abinda mutum bai sani ba bai sani ba.
Allah ya sa mu dace.
Sannan kuma in mutum bai san abu bai tambaye masana, ya tambaye saboda a kawar da abubuwan da za a ji kawai abinda ka gani baka sani ba.
Sosai ma. Na zargi da sauransu.
Yau da yawwa, kin gani irin wannan. Allah dai ya sa mu dace. Da fatan masu kallo da sauraro suna tare da mu kuma suna biye da Dr. Rukayya Dawud, suna kuma fahimtar wannan darasi da muke yi yau cikin ikon Allah da rahamarsa da kudurarsa. Tambayar mu na gaba, dakta, shine akwai irin abinci ko yanayi da yake sa mace in tana kaman cinsa ta yi haila da wuri? Kamar irin abinci za a ga kamar akwai yanayi kamar da kika magana ɗazun, kamar su Larabawa, su Turawa, saboda abinci suke ci suke samun wannan fat da ke magana. To yana yi akwai wata yana nuna cewa akwai abinci kenan da yake sa haila ya zo da wuri ko ya yi delay kenan, akwai?
Eh, kaman su yadda na faɗa cewar daga shekara 8 mace na iya yin al'ada. To amma yawanci zaki ga su waye suke a shekara 8? Zaki samu ba wai yarinya bace siririya ko abin nan.
Kaɗan ne. Jebo.
Zaki samu, yes, irin wannan ajaban yara ne masu jiki da sauransu, masu lafiya, wanda sun ci sun ƙoshi.
Masu lafiya, masha Allah, masha Allah. Eh, lafiyayyun yara.
Ko sun cin ma ya wuce Kima, kamar koyaushe dai ana tare da su kayan su protein da su fat da sauransu, wanda koyaushe ya gina musu ya gina musu jiki.
kima. A ci nama, a ci kwai, a ci wake.
Ya zama akwai kitse a jikin da yawa. Kamar yadda na bayani, akwai leptin, wani hormone ne a fat cells, wannan sinadarin halitta na fat, su ne suke secreting wannan. So idan mace tana da kiba, zai zama kinga tana da fat cells da yawa.
Shi na cholesterol ke? Ba na cholesterol.
Eh, ba Kamar yanzu idan mutum yana da kiba, ai yawanci kitse ne.
Kitse ne.
Yawanci kitse ne, yawa. So idan kana da wannan kitse din, a cikin wannan kitse din shine wannan leptin din yake secreting din shi. So idan kana da kitse da yawa, kinga zaka secreting leptin ɗin da wuri kuma da yawa.
Nan da nan.
To wanda kuma leptin ɗin yana playing role
wajen hailan ya mace.
Wajen hailar ya mace da abin nan halittun jikinta na alamun balaga, wanda secondary sexual characteristics.
Saurin zuwansa. Tunda ko ina ya ɗauka ya bubul bubul bubul, shikenan.
Yawwa, to wannan leptin din yana abin nan. To shi yasa su sukan fara al'ada Da sauri, ba kamar irin mu Afirka muna fama da yunwa.
Da sauri. Dan yunwa.
Ana dai manage ne, abincin mu yawanci carbohydrate.
Haka ne.
Yawwa.
Haka ne, ci tuwo, masara, dawa, ci yawa, ci gobe. Shine dumame da safe da rana da haka ne.
Da daddare. To shine bambanci ɗin.
Haka ne. Haka ne.
Amma ba wai an ci a mace ta fara rinka cin abinci kaza domin al'adar ta zo da wuri. A'a, a ci dai abinci normal, balanced diet.
Eh, balanced diet dai kawai.
Yawwa, eh, to amma masu cin wancan da yawa din shine har al'adar take zuwa saboda jiki da kiba.
Balanced diet. Saboda yanayi. To Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta ta gaba shi ne, akwai kaman wani yanayi ne da zai iya canza mace al'ada? Misali, wani lokacin zaki ga kaman tsoro, ko lokacin zafi, ko lokacin sanyi, ko wani yanayi haka. Domin misali, kaman wata rana sani kaman in alazai idan za a je Maka misali, zaki samu akwai iyayenmu da ba a taba zuwa ba, ga kaza ga kaza, yanayi daban. Ana shiga wannan tashi na jirgi ɗin nan, sai kiga wata kawai jini ya ballo, sai kiga jini ya ballo. To tsoro hakan nan. Wani lokacin sai kiga kuma kamar mace idan ta yi jinya tana haila, sai jinya ya ƙi, sai jini ya ƙi zuwa, sai ya ɗauki watanni, wani watanni. Wani kuma sai ki gani idan tana hailan, in kwanakinta yana da yawa, sai ki ga ya zo ya ragu. To abin da nake nufi shine, me yake kawo irin wa'annan su kuma?
Eh, akwai factors da suke affecting shi al'ada din. Kamar yadda kika yi bayani, akwai factors da suke delaying al'ada ma. Idan mace tana cikin wani yanayi, misali kamar in ɗaliba ce tana da exam, tana da wani waye, tana da wani waye, wani abu.
Tension.
Yawwa, saboda shi wannan hormones da muke magana, saboda ba mu dai bayanin su bane, amma yawanci daga ƙwaƙwalwa ne ake initiating release ɗinsu. Akwai abin da ake ce mishi hypothalamus, wanda yake initiating release na abin nan gonadotropin releasing hormones a pituitary. Akwai shi releasing hormone ɗin daga hypothalamus sai affecting pituitary, pituitary kuma ya cause release na shi stimulating hormones ɗin, gonadotropin releasing stimulating hormones, wanda akwai luteinizing hormone, akwai follicle stimulating hormone. Ba sai da zan fassara su da Hausa ba ne. Yau to su wannan luteinizing hormone da follicle stimulating hormone daga pituitary Ake release cikin ƙwaƙwalwa za su bi jini su zo su aikinsu a ƙwan haihuwa da kuma ita mahaifa ɗin.
Ƙwaƙwalwa.
To a ƙwan haihuwa shine wannan hormone ɗin zai sa a releasing estrogen.
Shine major hormones ɗin mata kenan shi.
Yawwa, major hormone ɗin mata.
Wanda ƙwayan halittar da ya fi yawa kenan ke riƙe ya mace. Shine wannan.
Yawwa, da shi da progesterone.
Da progesterone.
Yawwa, to kuma su ne suke da effects na wajen wannan kwan halittar nata lokaci yan ƙanana ne, za su sa su su fara girma, su fara girma, su fara girma.
Fara girma.
So kin ga koma me daga ƙwaƙwalwa ne, daga ƙwaƙwalwa ne.
Aka tsorata, in aka zo sai a tsaye da su.
Idan akwai abu a ƙwaƙwalwa din da zai destabilizing ƙwaƙwalwa, to zai iya affecting wannan release ɗin, ko kuma delaying din shi, sai ya zama kin ga akwai dan miscommunication ko kuma akwai abin da ya ɗauke hankali, ya ɗauke wannan, sai ya zama kiga al'adar nata yayi jinkiri da sauransu, da cikin damuwa haka da sauransu, da kuma rashin lafiya da kika yi magana.
To sai a samu matsala. Ko ya turo shi da sauri sauri ko ya riƙe shi.
Akwai chronic medical illnesses, kamar mace mai a'a tuberculosis ne, a wani dai jinya da ya taba garkuwar jikinta da sauransu.
Eh, wanda yake taba garkuwan jiki. Garkuwan jiki.
To duk su ma suna da alaka da ƙwaƙwalwa din da sauransu, yana iya affecting al'adanta ta ya zama bata zo ba. Su wa'annan factors ne da suke iya abin nan affecting al'ada.
Eh, wannan ko yana cikin daga dalilai. Watakila wata za ki ga wata tayi jinya. Bayan tayi jinya, tayi jinya kuma sai ki ga ta ɗauka ko al'adanta ya ɗauke.
Ya ɗauke,
To yanzu misali kaman da tambayar da zan yi na gaba da watakila zai samu alaka da wannan din shine, daga wannan shekara ne haila yake fara nuna alamun daukewa? Saboda wani lokacin za ki ga mace in ta irin wannan jinya mai tsayi, sai ta ɗauka wannan jinyan da ta yi mai tsayi al'ada ya ɗauke kwata kenan. Yawwa, ko watakila saboda magunguna da aka bata saboda jinyan da ta yi, ko kuma yanayi, watakila ba a ci abinci ba, an samu motsewan jiki da abubuwa da dama da dama. To amma asalin mace, kamar yadda muka yi magana ɗazu, ga shekarun da ƙarancin shekarun da za ta iya fara haila zuwa wasu shekaru da kika yi bayani. To yanzu idan zai ɗauke, daga wani shekaru ne hailan yake iya yin baya, yin baya, yin baya, kamar yana shirin ɗaukewa, daga wani shekaru yake farawa shi kuma?
Eh, kafin na amsa wannan, bari in dan koma baya kaɗan.
Na'am. Baya To bismillah.
Maganan ciwon mara idan mace tana al'ada.
Na'am. Na'am.
Kinga mun yi magana dai game da wacce bata haihu ba.
Na'am.
Wacce ta haihu kuma al'adanta ya koma normal, babu ciwo.
Babu ciwo.
To rana ɗaya wata za ta ji mara, ciwon mara ya mata tsanani.
Okay. To.
To yawanci muna kiran shi wannan secondary dysmenorrhea. Shi yawanci akwai abin da ya kawo shi.
Wancan primary dysmenorrhea.
Wancan primary ne. Eh. Secondary usually akwai dalili. Wancan primary normal ne changes. Amma secondary akwai abin da ya kawo shi. So shi ma yana da kyau ta je a duba ta. Na dan tuna ne sai na ce wannan mu yi abin nan ɗin shi.
Eh, yawwa, to don a haɗa shi saboda a gane.
Yawwa, saboda wasu infection yana kawo.
Eh, za mu zo mu yi case ɗin infection.
Tana normal ɗinta, sannan kawai sai kuma ciwon mara from nowhere ya zo mata.
Eh.
Infection yana kawowa, a fibroid yana kawo, da dai abubuwa da suke kawowa.
Da dama.
To in haka ya faru, yana da kyau ta je asibiti.
Ta duba.
Eh, a duba ta. Yau, sai wannan tambaya da kika yi, yaushe ne mace al'ada yake iya ɗauke mata?
Na'am. Eh. Na'am.
Yawwa. Daga zarar mace ta kai shekara 40, al'ada yana iya ɗauke mata.
Na'am.
Yana iya ɗauke mata. Amma range ɗin kuma, mace tana iya al'ada wasu har shekara 51 zuwa 52. Shi ne kamar range, maximum range yake abin nan.
Amma yana iya wucewa.
Eh to, in an ce dai maximum abin da aka study aka samu majority mutane, yawwa, eh, amma eh, sukan kai, takan iya kaiwa haka, amma a mutanen mu ma bai kaiwa haka.
Eh, aka sami majority a wannan stand suka tsaya 51 zuwa 52. Eh. Eh, wasu ba sa kaiwa.
Wani bai kaiwa haka. Wata daga zarar daga shekara 40 dai al'ada yana iya ɗaukewa. Amma kuma zaki ga wasu shekara 45 kuma zuwa zuwa wannan yana iya ɗaukewa.
50 haka dai.
Amma idan ya ɗauke a shekara 40, normal.
Normal ne, ba matsala. Eh, amma kuma
Amma idan ya kasa 40, to akwai dalili. Ko kuma wasu ma sukan ce, wasu littattafan sukan ce shekara 35. Idan ta kasa 35 al'ada ya ɗauke mata, akwai dalilin da ya sa hakan ya faru.
Haka ne.
A'a, an mata treatment na kansa ne, a'a akwai tuberculosis ne, akwai dai dalili. Eh, amma mafi yawanci dai 40 haka, yawwa, zuwa mace za ta iya yi.
Sama da 40 zuwa 52 ɗin nan dai.
Amma daga zarar ta wuce 52 kam bata ga daina al'ada ba, to shi ma yana da nashi illolin.
To yanzu kaman in kaman ta fara misali, ba rana ɗaya ke ɗaukewa ba ai. Ko? To ya yake yi?
Eh, akwai abin da ake ce mishi Perimenopausal stage ko climacteric phase. Shine canje-canjen da zai faru kafin ya tafi. Kamar yadda ya fara muka ce kila ba lallai ta rinƙa yi duk wata ba, shi ma kafin ya tafi akwai canje-canje da zai faru wanda kafin ya ɗauke.
Misalin canje-canjen da
Misali shine al'ada ba ta rinƙa yin shi duk wata ba. Lokaci idan ta yi, sai bayan wata 3, wata 4, wata 2, wata ma sai ta ɗauka ko ya tafi kenan, sai kuma ya dawo.
Ya dawo.
In ya dawo ta yi sau ɗaya, shi ma ya ƙara 'yan watanni haka, sannan ya dawo. Ya ƙara 'yan watanni, sannan kuma ya dawo. To wannan ma ita ce babbar alama cewar ya kusa ɗauke.
To akwai
Amma daga zarar ya ɗauke, daga ran da yau ta yi al'ada ya ɗauke, ba ta ƙara ba har ya shekara, to wannan ya confirming cewar ta shiga menopause. To sai kuma wasu canje-canje kamar na jiki. Akwai saurin jin zafi. Nan da nan lokaci ɗaya kawai za ta ji zafi from nowhere ya taso.
Shi ake kira kamar menopause ɗin kenan.
Ya signs ɗin abin nan Menopause kenan.
Sign Menopause.
Nan da nan kawai za ta ji zafi ya rufe ta, ana kiran shi hot flushes. Yanzu yanzu kawai from nowhere ta ji kawai ta rasa inda za ta sa kanta.
Wani irin zafi kaga zufa. Subhanallah.
Sannan kuma sai can ya tafi haka. To shi ma yana daga cikin alamu.
Likita, na kin faɗa haka, so tarin yawa muna akwai matsalolin da muke samu a gidan aurarraki. Za ki ga kamar ki faɗa da irin zafin nan da abu. Ina so da Allah, dakta, ki gaya wa masu kallo da sauraro alamomin su kusan mai dan buɗe alamomin, saboda sai in ga kamar wata in ta fara kaiwa wannan menopause din, sai ta dinga yin yawan fushi, faɗa, abubuwa da dama. To mazajen da ake aure, so tarin yawa su idan mace ta kai wannan, sai ki ga a lokacin da ya kamata a yi ƙoƙari a raka juna, a lokacin ake saki. A lokacin ake saki, saboda ya ga abu canji da bai santa da shi ba, kuma bai sani ba, kuma ba zai je ya bincike an samu. Kin ga wasu nan da nan sun hazala, sai kawai a rubuta saki. Sai ki ga mata ta yi aure shekara 40 da, sai kiga an zo an sake ta rana ɗaya. Ta yi aure kaza, an zo an sake ta 30 da nawa, sai kiga ana ta saki. An yi tsufa, maimakon lokacin da za a raka a zauna, sai ce ta fiye fushi, ta fiye faɗa, kaza kaza. In ta je asibiti a ce mana fasai, su kuma ba za su ma biki ma su je asibiti ba, zai ma su san menene ba, a san meye ba, kawai ya ɗauka kawai canji ne. To ina so da Allah ko za a taimake masu kallo da sauraro a ɗan yi bayani, saboda mutane su ɗan gane akwai fa alamomin wannan menopause ɗin da yake faruwa ga kamar wannan shekaru da kika faɗa. Zai iya faruwa daga shekara 35 sama zuwa 40, zuwa 40 da zai iya faruwa. So in kaga irin wannan, ba sauri saurin sakin nan, tunda wani alamu ne wanda zai iya sa a sake mace. To da Allah dakta, ko zaki ɗan yi bayani saboda su gane.
Ok, wa'annan alamu, in fact changes duka yana affecting duka jikinta. Saboda hormones ne da suke da role a kowanne. A ɓangaren zuciyarta ne, ɓangaren ƙashinta ne, mood ɗinta ne, duk yana play role. Duk jikinta. So yana da kyau, kamar da kika faɗa, kan maza su fahimci wa'annan changes.
Gaskiya gaskiya.
Idan aka zo kamar, bari mu fara ɓangaren mood, tunda shine
Eh, shine abin da yake kawo sakin.
Yawwa. Yana affecting mood, ana samun mood swing, wanda ake ce mishi mood swing. Ai in akwai wani agogo na da mai abin nan yana haka, yawwa, to yana nan, yana nan. To ana samun mood swing. Yanzu tana nan tana dariya, tana farin ciki, an jima kaɗan yayi nan, shikenan gaba ɗaya ta canja.
Ba kuma komai aka mata ba ma.
sai fushi, Sai fushi, sai faɗa, sai ɓacin rai, sai abin nan. Ba kuma komai aka yi mata ba, kuma wani dalili. Ita ma kanta ba za ta ce miki ga dalili.
Ga dalili ba.
Hormonal changes ne wannan, alamun menopause ɗin. To yana da kyau maza su fahimci wannan. A lokacin ne ta fi buƙatar support, ko ba haka ba? Tunda wannan abu ne da Allah ne subhanahu wata'ala ya halicce ta, ya halicci jikinta haka, kuma ya kaddara cewar idan ta kai wannan shekaru Hakan zai faru.
Ba ita ta halicci kanta ba. Na'am, sosai. hakan zai faru. Eh, tsari ne na Allah.
Yadda su ma maza suna da nasu, sai dai shekarunsu da namu akwai bambanci. Ai su ma akwai andropause.
Eh, andropause sosai.
Yawwa, amma yawanci maza sukan kai 80 ko sama da haka ma kafin su shiga andropause ɗin. Shi yasa suna su ba ba irin na mata ba.
Ba irin na mata ba.
Amma mu mace haka Ubangiji subhanahu wataala ya kaddara cewar ta kai wannan shekarun, to kwayayyakin halittanta sun kare, hormonal changes sun bayyana, mood swings ɗin nan yana faruwa. So ya kamata a lokaci ne da ya kamata a fahimce ta, a fahimce ne da take ciki, a bata duk support ɗin da ya kamata. Sannan banda wannan kuma yana affecting, kamar da faɗa, kowane ɓangare na jikinta, ko yanayin rayuwar aure.
Sosai.
Yawwa.
Sosai.
Namiji zai iya lura ko mace ta ɗan canja mishi.
Eh, ta ja baya.
Yawwa, ita a lokacin bukatunta ba kamar wacce take
haila ba. Ko take da ƙarfi. Ko wanda bata samu matsala ba.
Yawwa, to a lokacin bukatunta da namiji yana iya yin yana iya baya, ba kamar yadda ta abin nan.
Bambanta, bambanta. Ya bambanta.
To ya kamata namiji ya fahimci wannan. Sannan kuma yanayin jikinta, akan ɗan samu canje-canje wajen dryness da sauransu.
Masu kallo da sauraro, zan tsaye da dakta anan don mu ɗauko, saboda ai bayanin da ya dace gaskiyan al'amari. Domin idan muka ce kawai za a yi bayanin nan a gurguje ne, ba za mu gane komai ba. Kar ku manta muna tare da Dr. Rukayya Dawud daga asibitin ƙwararru na garin Bauchi a Bauchin mu na Najeriya. Dakta, muna godiya ƙwarai da gaske. Ina ta ƙara roƙo dai sati mai zuwa ai ƙoƙari a kasance da mu, don Allah dakta a taimake mu, a taimake mu. Yawa, na gode dakta, na gode dakta. Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, wasan Sunna TV, leka gidan kowa. Mun ji ɗayan da dakta ta dinga kwararo bayanai masu amfani, masu gamsarwa, masu kai darasi cikin kwakwalenmu da za mu gane mu fahimta. Wani abun ba laifinmu ba ne matan, wani abun ba laifinmu ba ne, laifin yanayi ne na halittar Allah subhanahu wataala. Ba za mu tsaya nan ba, mu kasance tare da Dr. Rukayya in Allah subhanahu wataala ya ba mu aron numfashi cikin ikonsa da masa kudurarsa. Sati mai zuwa za mu sake kasancewa da ku mu ci gaba da wannan bayani saboda mu fahimce ta da kyau, mu samu darasin da zai amfana da mu a rayuwa, kuma mu yi wa iya 'ya'yanmu darasi shi ma da shi insha Allah rabbi. Da wanda nake cewa in kunne ya ji gangan jiki ya tsira. Fasubhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.